Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 53. Sosai ta yi kewarsu da nutsuwa da take samu tare da kasancewa da 'yan uwanta. Ta lamshe idanuwanta tana jin nutsuwa na ratsa ta, kamun ta buɗe su da wani irin tashin hankali mara misaltuwa, jin muryar Omed na kiran Zafira! Zafira! Ta kai hannunta tana dafe cikin da take jin gaba ɗaya hanjin cikin nata na hautsina mata saboda tashin hankali. Ba ta san lokacin da ta koma bayan Fauzan ba tana laɓewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dan Allah kar ka bari ya tafi da ni. Na shiga uku. Zafira take faɗi ko ina na jikinta na ɓari. Ji take kamar a ce tana da wani sihiri da zai bata damar shigewa cikin ƙasa ta ɓoye wa Omed. Zafira! Ya sake kira, tana jin sautin muryar tasa har cikin zuciyarta. Wani irin rashin hankali ne wannan? Fauzan ya faɗi rai a ɓace, saboda bai taɓa ganin kalar shi ba. Ya Omed zai shigo musu gida yana kwala mata kira haka kamar ba shi da hankali. Arub kanta tambayar da ke kan fuskarta kenan. Kallonsa Fauzan yana faɗin, Arub, kar ki bari ta fito, ku tsaya a nan ina zuwa. Kai Arub ta ɗaga mishi tana dudduba wayarta don ta kira Rafik, don da daɗi baya nan. Shi kaɗai ya san yadda zai musu da Omed. Fauzan kuwa falon ya ƙarasa yana kallon Omed da ke tsaye. Rigar shi yake kallo, riga da wando ne a jikin shi, amma maɓallar rigar ba a mazauninsa suke ba. Da alama babu nutsuwa a tare da shi sanda ya saka rigar. Duk da yanzu ɗin ma babu alama ta a tare da yanayin shi gaba ɗaya. Baka taɓa jin wasu kalamai da ake kira sallama ba? Fauzan ya buƙata. Hannu Omed ya sa cikin gashin kansa yana hargitsa shi, tukunna ya saki yana mai da numfashi a hankali kamar yana son controlling ɗin kansa. Ba na son tashin hankali, ba na son hayaniya, ba su na zo yi ba, matata kawai za ku bani in tafi. Dariya ce ta subuce ma Fauzan. Sosai yake kallon Omed ɗin yanzu. Ka sha omo ne hala? Ya buƙata, da yana da tabbacin Omed ɗin baya cikin hankalin shi. Ba ma zuwa ya a zauna a tattauna yadda zai ba Zafira takardar sakinta ba, ya ba su haƙuri kar su maka shi a kotu kan dukan da ya mata. Zuwa ya a bashi ita daga dara, kamar yadda suka siyar masa da ita. Takun tafiyar da Fauzan ya ji a bayansa ne ya sa shi juyawa. Nuri ce ta fito. Idanuwanta na kan Omed ɗin da yake faɗin, yawa Nuri, gara da kika fito. Ni ba ma zama na zo yi ba, Zafira na zo tafiya da ita. Wannan karan Fauzan ta kalla, da idanuwan da take tambayar shi ko me ke faruwa. Yanda kika gan shi haka ni ma na gani. Fauzan ɗin ya amsa, muryar shi cike da mamakin ƙarfin halin irin na Omed, ko ya ce rashin hankali. Suna nan tsaye sun rasa me ya kamata su ce mishi, sai ga daɗi ya shigo da sallama. Yana ƙare wa Omed ɗin kallo kamin ya kalli Nuri. Me yake faruwa? Ya tambaya da harshen Kanuri. Ya zo ne yana faɗin a bashi Zafira su koma. Nuri ta amsa ma daɗi da yaren ita ma. Cikin falon daɗi ya ƙarasa, yana amsa ma Fauzan da ya mishi sanu da zuwa da kai. Sannan ya zauna yana musu nuni da su zauna, dan baya son harka da babu kintsi a cikinta. Tukunna ya kalli Omed da ke zaune a ƙarshen kujera kamar yana jiran abu kaɗan ya tashi. Me ya faru? Dadi ya tambaya ganin ba shi da niyyar gaishe da shi, ballantana a tambayi juna aiki da sauran abin da ya kamata, shi yasa ya tsallaka tambayar kai tsaye. Ni ma ban sani ba. Ba na gida su Fauzan suka je suka taho min da mata, shi yasa na biyo in ɗauke ta mu koma. Dadi ita ta ce mu je mu ɗauke ta, saboda yana dukanta. Fauzan ya faɗi da sauri yana watsa Omed ɗin harara. Ba don ƙira shi ba, babu abin da zai hana shi ya kwaɗa mishi maruka da ya fito ya gan shi. Sai dai ya san in dambe ya kaure, zai matuƙar wahala kafin a raba su, shi yasa ya kama mutuncinsa. Duka, daɗi ya buƙata. Maganar na zuwa mishi kamar daga sama. Ya juyo ya kalli Nuri da ta tabbatar mishi da haka zancen yake. Wani abu daɗi ya je yana taso mishi tun daga ɗan yatsan shi har zuwa tsakiyar kanshi. Ina Zafira? Ya tambaya. Tana cikin gida, Fauzan ya amsa. Kira min ita. Miƙewa yana nufar hanyar kicin. Can ya same su kuwa, Arub na riƙe da hannun Zafira da take kuka. Dadi ya dawo, ki zo Zafira. Sai ta girgiza mishi kai. Na kira yaya Rafik, na ce ya zo. Arub ta ce ma Fauzan. Kai ya ɗaga mata, Zafira mana, daɗi ne ce ki zo. Zai ce in bi shi ne ko? Yaya Fauzan kashe ni zai wallahi. Zafira ta faɗi a firgice tana wani irin kuka. Babu abin da zai miki, ba za mu bari ki koma ba. Kallon shi take ba don ta yarda da shi ba. Da kyar shi da Arub suka ja ta zuwa falo. Suna fita idanuwanta na kafa akan Omed da yake zaune. Ɗago kai yana kallonta, da idanuwan shi da ta koyi karantarsa a zaman su, yake faɗa mata ta yi kuskuren tahowa. Kai take girgiza mishi tana kuka. Dan Allah ka yi haƙuri, take faɗi tana ƙwace hannunta daga na Arub. Ba ta ganin kowa a falon banda Omed, Da alƙawuran da ke cikin idanun shi na dukanta, har sai tunanin yin abu irin wannan ya ɓace mata. Jikinta gaba ɗaya ɗauki ɗumi. Akwai wajajen da ba su warke ba da dukan da ya mata. Hawaye yake zubar mata wani na bin wani. Kai kawai take girgizawa Omed. Ta san da wahala idan Daɗi bai sa ta bi shi ba. Gara ta fara bashi haƙuri daga nan tun kamun su tafi. Daɗi kuma ita yake kallo da firgicin da ke fuskarta, da ya sha gani akan fuskar mata da ke fama da mazaje irin Omed. Wani ɗaci na samun waje ya zauna a zuciyarsa. An rasa wanda zai ce wani abu, har sai da Rafik ya shigo ɗakin da sallama. Kai tsaye wajen Zafira ya wuce yana riƙe ta, tana ganin shi ta rukunkume shi kamar za ta koma cikin shi, don ta ɓoye wa Omed ɗin. Bai ce komai ba, ya kama ta yana wucewa da ita sama. Ɗakin shi na gidan ya shigar da ita yana zaune da ita akan kujera. Sai da ya koma ya ɗauko mata ruwa ya bata ta sha, tukunna ya goge mata fuskarta. Ki zauna a nan, kina ji na? Babu abin da zai miki. Ba za ki koma gidan shi ba, na miki alƙawari. Kai take ɗaga ma Rafik ɗin, tana karanta gaskiya alƙawuran da ya mata cikin idanuwan shi, tukunna ta ji jikinta ya daina ɓarin da yake. Amma zazzaɓin tashin hankali ya rufe ta rub. Tana kallo Rafik ya fita daga ɗakin yana ja mata ƙofar. Zuciyar shi tafasa take yi tun suna kan hanya. Ƙarfin halin Omed na bashi mamaki, da yadda ya iya shigowa cikin gidan ba tare da kunya ba bayan abin da ya yi. Yana fitowa falon bai kalli kowa ba, ya ƙarasa inda Omed ɗin yake kai mishi duka a fuska da dukkanin ƙarfin shi. Da sauri Fauzan da Daɗi suka yi kan Rafik suna riƙe shi yana ƙwacewa, har da ƙafa yake ƙoƙarin kaiwa Omed ɗin duka. Rafik ya isa haka, cewar Daɗi. Girgiza mishi kai Rafik yake. Ta ya zai shigo gidan nan? Daɗi, ta ya zai shigo saboda ba shi da kunya bayan abin da ya yi? Sosai Daɗi ya riƙe Rafik ɗin, don haka Fauzan ya sake shi. Da kyar ya iya janye shi gefe yana juya ya kalli Omed ɗin da ke goge bakin shi da Rafik ɗin ya fasa. Kamar yadda ya faɗa masu Nuri, ba tashin hankali ya zo yi ba. Matar shi kawai yake so a bashi, yana nufin maganganun har ran shi. Ba don haka ba, sai ya nuna ma Rafik ɗin ya yi babban kuskuren ɗaga mishi hannu. Ni matata kawai na zo tafiya da ita. Omed ya faɗi muryar shi can ƙasa. Ka tafi Omed, zan yi magana da babanka. Daɗi ya faɗi. Miƙewa Omed yana girgiza ma Daɗi kai. Su bashi matar shi kawai, saboda ji yake komai zai iya faruwa. A airport ya kwana saboda bai sami jirgin da zai kawo shi Abuja ba daga Lagos a jiya. Ba zai koma babu Zafira ba. Ita ce nutsuwar shi, ba za su gane ba. Ku ban matata, Omed ya faɗi. Ba shi da hankali Daɗi, wallahi ba shi da hankali. Rafik yake faɗi yana ɗaga hannuwan shi cikin ɓacin rai, da rasa dalilin da zai sa Daɗi ya hana shi dukan Omed ɗin sai hankalin shi ya dawo jikin shi. Nuru kuwa kallonsa take ta ma rasa abin da ya kamata ta yi. Ne kake kira mara hankali? Omed ya tambaya yana ma Rafik ɗin wani irin kallo. Kana da hankalin ne? Ka rasa shi ranar farko da ka ɗaga mace hannu. Yanzu ma asibitin mahaukata ya kamata a wuce da kai. Dariya Omed yana girgiza ma Rafik kai. Ni kake kira mara hankali bayan kai kake tare da ciwon hauka? Daɗi Rafik ke kallo. Ka bar ni in daki mutumin nan Daɗi, don Allah ka matsa. Rafik yake faɗi yana ƙoƙarin wucewa, amma Daɗi na riƙe shi. A kotu ya kamata su daki Omed, inda yake da tabbacin za su yi nasara, ba nan ba, da yake da yaƙinin su ukun babu abin da za su ɗiba a jikin Omed. Baya faɗan da ya san babu nasara. Ka bar shi ya ƙaraso in dake shi, ƙila ya tuna ya ɗauki mota ya je ya kashe matar shi da ƴar shi, rashin gaskiya ya sa ya manta hakan. Nuri bata san lokacin da ta miƙe ba, sai da ta ƙarasa wajen Omed ɗin tana ɗauke shi da mari. Kallanta kawai yana murmushi. Idan sun hana shi Zafira ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba, kamar yadda ya san in ya tafi ba zai taɓa samu ba, har sai baban shi ya zo ya san yadda ya da mishi da matar shi. Gara su duka kar hankalinsu ya kwanta. Fita, fita kafin in sa security su fitar da kai. Nuri ta yi magana muryar ta can ƙasa. Kallon Rafik ɗin da yake tsaye kamar gunki Omed ya yi. Oh, babu wanda ya faɗa maka ka kashe matarka da ‘yarka? Omed Modibo, duka danginka ne za su biya abin da kai. Dadi ya faɗi cikin alƙawari. Babu wanda zai taɓa mishi iyali haka bai biya ba. Dariya Omed yana juya ya fice daga falon. Fauzan kuwa hankalin shi ne akan Rafik ɗin, tun magana farko da Omed ya. Yaya? Fauzan ya kira muryar shi can ƙasa, ganin yanayin fuskar Rafik ɗin da ta yi fari kamar babu jini a jikinta. Altaf. Salama suka yi da Majida da nufin zai koma Kano. Ita sai an yi sadakar uku ne za su taho tare da su Ami. Da damuwar da baya so a fuskar ta shimfiɗa lokacin da zai tafi. Wannan karan a vibration da ringin duka ya sa wayar shi, ko da za ta kira shi bai ji ringin ɗin ba, zai ji vibration ɗin wayar. Da dukkanin zuciyar shi yake son ya riƙe yaran shi a hannun shi, ya ji ɗuminsa a ƙirjin shi. Wata irin kewarsa yake ta ban mamaki. Komai na jikin shi faɗa mishi yake yi ƙauyen kinki ba, amma zuciyar shi na faɗa mishi yayi Zaria.
Wannan faɗan ba zai iya shi shi kaɗai ba, bai san ta inda zai fara ba. Zai ta zuwa, har sai Wadata ya gaji ya haƙura ya yafe mishi sun je kinki ba tare, ko kuma ya gaji da nacin shi ya raka shi don ya ƙyale shi ya huta. Yanzu kan babu yadda Wadata zai da shi, dukan shi ba zai kore shi ba wannan karan. Da wani irin ƙarfin zuciya ya tunkari Zaria. Ya yi niyya ya tsaya a hotel ya kama ɗaki sai ya fasa. Zai iya yin haka a kowane lokaci tun da garin ba baƙonsa ba ne. Yana da kwanaki 2 ne rak ya yi duk abin da zai yi kafin Majira ta dawo Kano. Gidan Wadata ya ƙarasa har ciki da motar shi, yana samun waje ya yi fakin ɗinta tukunna ya fito. Numfashinsa ya ja mai ƙarfi yana fitar da shi da wani irin sauti. Bugun zuciyar shi na ƙaruwa da duk wani taku da zai yi zuwa cikin gidan. Kwankwasawa ya saboda bai san ko har yanzu zai iya shiga cikin gidan kai tsaye ba kamar da. Tunanin haka na sa zuciyar shi matsewa da yadda yake wasu Wadatan ba kaɗan ba. Ganin shiru ba a yi magana ba ya sa ya murɗa ƙofar yana turawa. Komai na cikin falon ya canza daga yadda ya san shi, banda hotunan da ke jikin bangwayen ɗakin. Sai dai wannan karan sun ƙaru ne da na yaran Wadatan. Sosai yake kallon hotunan kamin ya shiga cikin falon haɗi da yin sallama. Ya yi mamakin yadda muryar shi ta fito lafiya ƙalau, dan jikin shi gaba ɗaya a sanye yake jin shi. Sallama ya sake yi, yana jin aka amsa masa daga can cikin gidan, kamun Fatima matar Wadata ta fito. Fuskarta ta fara nuna mamakin ganin Altaf ɗin. Matar yaya? Ya kira yana jin kewarta har can ƙasan zuciyarsa. Girgiza mishi kai take fuskarta ɗauke da wani yanayi. Idan ka kenan Altaf? Ta tambaya muryarta na karyewa. Matar yaya? Altaf ya sake kira, wannan karan muryar shi ɗauke da ban haƙuri. In yayi maka laifi ni me na maka? Wannan tsakaninku ne. Duka sai ka haɗa maka hukunta? Fatima ta ce, don Wadata ya sa har ranta tana ƙaunar Altaf ɗin kamar ɗan uwanta. Dan kamun aurenta da Wadata suka yi wata irin shakuwa da ta ƙaru bayan auren. Lokaci ɗaya zai ɓace daga rayuwarsu babu wani bayani. Kai yake girgiza mata, ni na yi laifin, ba shi ba ne. Ni ne matar yaya. Ban iya ba da haƙuri ba ne. Ban san ta inda zan fara ba. Ina fatan ban yi latti ba yanzu. Don Allah ku yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ban san ya zan faɗa ba. Ki yi haƙuri da dukkanin zuciyata. Altaf ya ƙarasa maganar muryar shi can ƙasa saboda karyewar da ta yi. Ya bar mutanen da ba su nuna mishi komai ba sai ƙauna, saboda yana tsoron laifin shi zai sa su guje shi. Sai ya fara gudunsu da kanshi, yana ganin hakan zai mishi sauƙin ɗauka. Duk inda ya kewarsu zai faɗa wa kanshi cewa shi ya bar su ba su suka bar shi ba. Sai yanzu ne ya fara ganin kuskuren shi. Gifta idanu Fatima take tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suka tara mata a idanuwa, sannan ta ce ka zauna. Zaman yayi kuwa, yana jin yadda ƙafafun shi suka yi sanyi. Da bai zauna ba, gab suke da kasa ɗaukar nauyin shi. Ciki Fatima ta koma, ta ɗan jima kafin ta sake fitowa da plate har guda biyu, tana janyo teburin tsakiyar falon ta ajiye a gaban shi. Soyayyen dankali ne da waina ƙwai a guda ɗaya, ɗayan kuma farfesun kayan ciki ne sai ƙamshi suke. Dan da ta shirya yara da safe ta kai su makaranta ta dawo tana kicin. Tana gama haɗa kayan kari ta soma gyara kifin da Wadata ya kawo tun dare. Ya ce ta komai amma da kifi. To ba ta son ƙarnin shi, shi yasa take aikin shi da wuri don ta gama ta wanke duk abin da ta ɓata. Wadata yana hutun shekara, sai ya kai 10 na safe bai tashi ba wani lokacin in ba yana jin rikicin shi ba ne. Ta ma fi son ya baccin, don idan ya tashi fitinar ta yake hana ta ayyukanta. Sai ya sa ta yi ranar girki don ba zai zauna shi kaɗai a falo ba, yan kicin ɗin kuma ya biyo ta damun ta zai yi. Tana aje ma Altaf ta sake koma kicin ɗin, ta fito da jug na glass da kofi. Zoɓo ne ta zubo don bata manta Altaf bai damu da shayi ba. Shi kanshi sai da ya murmushi ganin bata manta ba duk shekarun nan. Ki yi haƙuri, ya sake faɗi yana jin rashin kyautawarsa. Ɗan jin Fatima tai tana ɗan ɗaga mishi kai. Za ta yi ƙarya idan ta ce ba ta yi fushi da shi ba, amma riƙe shi bai da wani amfani. Abu mai muhimmanci shine ya dawo ya kuma gane kuskuren da ya da dukkanin alamu. Ka ci abinci, na san yanzu zai tashi, bari in ƙarasa aiki a kicin. Ta faɗi tana wucewa. Altaf ya sauke numfashi. Dama ruwan shayi ne kawai a cikin shi, shi ma dan Majida ta damu da kar ya fita bai ci komai ba. Abincin ya fara ci da ya mishi daɗi. Duk da akwai wani ɗanɗano a girkin Majida da yakan sa shi ya ji bambancin abincinta da duk wani abinci da zai ci. Sai da ya ji ya ƙoshi har wuyan shi tukunna ya hamdala yana gyara zaman shi sosai a cikin kujerar. Ya lamshe idanuwansa bacci mai ƙarfi na ɗaukar shi. Dan ya kwana biyu bai samu wadataccen bacci ba. Fatima ko daga kicin ɗakinsu ta wuce. Wadata ya fito wanka yana shiryawa. Yauwa, zo ki ɓalle min maɓallin nan. Ya ce, dan wandon jeans ne a jikin shi, sai riga mai dogon hannu.
Da ban shigo ba fa? Fatima ta tambaya. Kin shigo ai, ya faɗi yana kallonta a kasalance. Takawa tai tana kai hannu ta soma ɓalle mishi maɓallin riga. Da yake ita ma doguwa ce sosai, da kaɗan ya fi ta tsayi. Ta kai na wuyan nashi tana faɗin di, kamar yadda take kiran shi. Ya amsa. Altaf ya zo. Limshe idanuwa Wadata yana buɗe su da sauke wani siririn numfashi. Ya ɗauka ba zai zo ba. Bai ma fara saka ma zuciyarsa cewa Altaf ɗin zai dawo ba, shi yasa bai faɗa ma Fatima ya zo ba. Ya zo jiya. Fatima ta ware idanu. Baka faɗa min ba. Dan ɗaga kafaɗin shi yayi. Na kore shi ne, ban ɗauka zai dawo ba. Di mana, Fatima ta faɗi cike da roƙon shi. Hannuwanta ya kama yana saukiya daga wuyan shi. Yunwa nake ji ne. Yanzu na ɗora, bacci na koma nima. Cewar Fatima tana saka Wadata da idanuwan shi gaba ɗaya. A'a kam, wallahi mu fita. Yunwar da nake ji ba za ta iya jira ba. Na zuba dankali a cikin wuta ne zaka ce mu fita? Ya zan yi da shi? Ka bari kaskon farko yayi in juye maka. Kai yake girgiza mata, hanjin shi na kullewa waje ɗaya. Kasa jure dariyar ta tai, daga shi har yaran ba su da haƙurin yunwa. Ganin tana dariya sa shi danƙo hannunta yana faɗin na zama abokin wasan ki ko? Kai take girgiza mishi tana dariya har lokacin, haɗi da ƙoƙarin ƙwace hannunta. Hakan na sa shi ƙara riƙe ta gam. Cikin shi ne ya sake murɗa da yunwa, don ita ta tashe shi daga bacci. Ki ban abinci kamin yunwa ta kashe ni ti. Ya yi magana yana taka ya haɗe space ɗin da ke tsakaninsu, haɗi da matse ta a jikin shi. In baka sake ni ba to ta ya zan baka abincin? Ta ce tana ƙoƙarin zame jikinta daga nashi. Sakin ta yi suna taka tare zuwa falo. Altaf ya gani yana barci a zaune, ya ƙarasa ya ɗirka mai dukan da ya sa Fatima faɗin baka san ƙashi ɗaya ne da kai ba ko? Za ka karya shi. Altaf kuwa buɗe idanun shi yana shagwabe fuska, ganin Wadata tsaye a kan shi. Bacci nake ji fa, don Allah ka ƙyale ni. Ya ƙarasa yana gyara zaman shi, haɗi da mayar da idanunsa ya limshe. Harbin ƙafar shi Wadata ya da tashi ƙafar. A nan za ka yi baccin? Tashi. Kamar Altaf zai kuka ya buɗe idanuwa. Cin zali ba kyau, matar ya ki ce ya bar ni tunda ba ɗakin shi ba ne. Murmushi Fatima ta yi. Sosai ta yake wasu biyun a tare, tana kuma kallon yadda koma menene ya faru a tsakaninsu, Wadatan ya yafe mishi. Shi kanshi Altaf ɗin yana jin kamar an ɗauke mishi wani ƙaton dutse ne daga zuciyar shi. In har Wadata na takura mishi haka, da alamun ya soma yafe mishi ne. In har yana fushi da shi, zai yi kamar baya wajen nema gaba ɗaya. Ka tashi ka koma ɗakin babba. Girgiza kai Altabe. Bacci na yana guduwa, ka bar ni ni kam. Allah ba za ka yi bacci a zaune ba, gara ka tashi. Meƙewa Altabe yana faɗin kai ne mutum na farko a baƙin littafi na. Ɗaga kafaɗu Wadata ya haɗi da nuna Altaf ɗin hanya da hannun shi. Bai dame ni ba, ka wuce, ɗakin farko idan ka shiga lungun can. Wucewa Altabe yana jin kamar ya raba damuwarsa da Wadata. Bacci yake ji sosai, da sanin Wadata na cikin rayuwar shi yanzu, zai yi baccin da ya rasa kwana biyun nan. Ɗakin babba ya shiga, yana mamakin yadda ɗakin yake kamar ba na yara ba. Babu kayan wasa, babu duk wani abu da zai nuna maka ɗakin na yara ne, banda keken yara. Sai jakunkunan makaranta da takalman shi. Sai kujeru na yara guda wajen shida, shi ne kawai. Kan gadon ya kwanta yana lamshe idanuwan shi, wani bacci na sake ɗauke shi. Abuja, Rafik. Kamar tashin bom, haka ya ji saukar maganganun Omed. Idanun shi ya limshe yana buɗe su da jin yadda wani abu ya tarwatse a tare da shi. Dadi ne kusa da shi, don haka fuskar shi ya fara kallo yana neman ya karyata kalaman Omed ɗin, amma ya rasa. Ya juya yana kallon Nuri, banda tashin hankali babu abin da yake gani a fuskarta. Yaya? Fauzan ya kira shi yana jin muryar shi ɗauke da wani yanayi da ya ƙarasa karya mishi zuciya gaba ɗaya. Wannan ne abin da kowa ke ɓoye mishi. Abin da Munib ya ce gara ya haƙura da bincike a kai, don shi ne zaman lafiyar shi. Oh, babu wanda ya faɗa maka? Ka kashe matarka da ‘yarka? Maganar Omed ta dawo mishi tana kashe mishi gwiwoyi. Faɗuwa ya zo yi, da sauri Daɗi ya riƙe shi yana zaune da shi kan kujera, haɗi da faɗin Rafik, Fauzan miƙo ruwa. Ƙasa Rafik yake kallo, kamar yana son fahimta wani abu a tattare da kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin da bai taɓa gani ba. Zufa yake ji a fuskar shi, da haka ya sa hannun shi yana goge fuskar. Ruwan Fauzan ya kawo, ya miƙa a Daɗi. Su dukansu Rafik suke kallo. Arub kuwa kuka take tunda Omed ya fara magana. Shi yasa ta so sanda Rafik ya tashi su faɗa mishi da kansu. A wajensu ya kamata ya fara jin mutuwar Sami, ba wajen wasu ba, ba a bakin Omed da kalamansa masu matuƙar muni ba. Yawo tunanin shi yake iya inda zai iya.
Ya kasa tuno lokacin da ya aure ma, balantana mata har da yarinya. Bai san dariya ta kubce mishi ba, sai da ya ji sautinta a cikin kunnuwansa da wani irin yanayi mara daɗi. Yaya? Fauzan ya sake kira muryar shi cike da damuwa. Dagowa Rafik ɗin yana kallon Fauzan. Ruwan Daɗi ya miƙa mishi yana kasa cewa komai. Rafik ya girgiza kai ba tare da ya kalli Daɗi ba. Baya so, ba ruwa yake so ba. Wani a cikinsu yake so ya fara magana. Ya gaya mishi ƙarya Omar yake yi. Abin da ya faɗa bai faru ba. Dan in ba taɓin hankali yake kamar yadda Omar ɗin ya danganta shi da shi ba. Bai san ya zai aure har da yarinya ya kashe su ba, kuma ya kasa tuna yayi hakan. Lallai. Wannan fa shine ƙarshen taka-taka tik. Dama wata rana dole wannan rana za ta zo. Sai dai a yadda ta zo ɗin ne. Shin Rafik zai tuna Sami da Yasa? Idan ya tuna su, me zai biyo baya? Ya auren shi da Tasnim zai kasance? Domin haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.